Ma ja'a fil aqra'i wa iddati talaqi wa talaqil ha'idi. Wannan nukɗa za ta yi bayani akan abin da ya zo akan al'aqra'i, wato ƙar'u, jinnai, ko kuma yawa kamar yadda na faɗa ran nan, jam'i ne na ƙar'u. Al'aqra'u jam'i ne na ƙar'u, ma'anarsa jini, amma kuma ana nufin tsarki. Yawwa, to za a yi bayani akan wannan. Wa iddatu talaqi, da kuma idda ta saki. Sakin nan kuma wato kowane iri, ma'ana akwai saki, akwai saki raja'i, akwai saki batti. To dukkansu za a tantauna bayani a kansu. Kuma kamar yadda 'yan uwa nake tuna mana, Muwaɗɗa wato ane mata wani, ane wa ɗan Ashur wani kirari, amma Malam Abubakar kila yanzu kun kawar da wannan kirarin. To ban san yadda zan faɗi kirarin ba. Ka san shi kan bunsuru yana da wahalar babbaka. Duk ƙwarewar mutum wajen babbaka, in dai kan bunsuru ne, to sai gashi ya rage wani waje. To haka ake wa ɗan Ashir kirari, kan bunsuru a cika da gashi. Eh. To Muwaɗɗa sai dai a ɗan taɓa abin da za a iya taɓawa. Na taɓa tuna mana cewa Muwaɗɗan nan ita aka duba aka yi Muhtasar, ita aka duba aka yi Askari, ita aka yi duba aka yi Tufa, ita aka duba aka yi Risala, ita aka duba aka yi Iziya, ita aka duba aka yi Lahallari, ita aka duba aka yi Ishmawi, ita ce aka duba aka yi Mudawwana. Saboda haka idan kana jin constitution na Malikiya, to Muwaɗɗa ce. Saboda haka duk yadda za a ce a yi bayanin Muwaɗɗa, sai ka ce an dai ɗan gurgura. Yawa, ka san abin da yake da tauri shi ne za a gurgura, ka gurguri iya ƙarfin haƙorinka. Yawa, kamar goriba, kaga sai dai ka gurguri iya abin da ke ƙarfin haƙorinka. To haka Muwaɗɗa take. To saboda haka karatun, na'am, na'am, yawwa, Malam Abubakar, yawwa, yawwa. To shi yasa a makarantar soro ake somawa daga ƙawa'idi. Kai mu a lokacin ma daga la'ina ma'anar la ake somawa. Eh, daga nan sai wa iza matal audu. To daga nan tafiya in ta miƙa, to ran da ka ji mutum yana Muhtasar, to wannan ya samu. Eh, to amma hatta haka su magabata Muwaɗɗa suna shayinta. Yawwa, to saboda haka wannan abu da ake sha'ani ne dai kawai na soyayya da kuma ƙarfin hali yasa aka danno kai. Eh, amma Muwaɗɗa ai littafi ne, wato karatunsa sai an kintsa. To kuma Allah ji Malam Ali, Malam Bakar, lokacin da muke tajo, ka san lokacin da aka suma, wata rana ya ce, to ma na'ibi, wannan sassabe kenan, ina ta ga Allah ya kai mu ga maimai ko turbe. Lokacin sassabe ake yi, bai ake cari shi noman farko? Huri ko? Yawa, to huri kenan, ma'ana noman farko, ina ta ga an zo an yi na biyu zuwa na uku. To wannan fa duka sai dai yan uwa malamai a dan yi haƙuri, bi ne na farko. Idan Allah ya raya mu aka dawo mata na biyu, to kila a ji za a iya taka totar fiye da yadda ake tafiya yanzu. Allah ya samu gaɗi, Allah ya ba mu dacewa. Ya ɓarje haka ya ce kuwa, Allah ji kamala Ali ya ce ɓarje, ya ce to ma na bi wannan karatu ɓarje ne ake, ɓarje ne haka ya zo haka da tishi da gari. Amin, amin. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر طلق امرأته وهي حائض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عمر بن الخطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مره فليراجعها ثم يمسكها حتى تطهر ثم تحيض ثم تطهر، ثم إن شاء أمسكها بعد، وإن شاء طلق قبل أن يمس، فتلك العدة التي أمر الله أن يطلق لها النساء. حدثني يحيى زنتدني أن مالك يا كبو daga إمام المذهبي، أن نافع يا كبو daga نافع، أن عبد الله بن عمر ya ce sai dai Abdullahi dan Umar dallaka imra'atahu, ya saki matarsa, wa hiya ha'idun, tana haila. Kamar yadda ya gabata nake cewa su ɓangaren luga wannan yana daga cikin lafulfuzzan da ba sa buƙatar a sa ta. Ha'idu ba sai ka ce ha'idatu ba. Abin da ke hujjar malaman luga, namiji baya haila. To saboda haka in ka ce ha'idu ya isa, eh, ba za a ce ha'idatu ba. Saboda wannan shine shi Ibn Malik yake bayanin cewa idan abu baya da farji haƙiƙi, to ka iya sa masa ta, ka iya sa masa ta. Ma'ana kamar tal'ati shamsu, ka iya cewa tala'a shamsu ko tal'ati shamsu, kaga ka sa mata ta. In ka ce tal'ati shamsu, ka mai da rana mace. In ka ce tala'a shamsu, ka mai da rana namiji. To duk ire-iren waɗannan ka'idojin suna nan a cikin Larabci. Wa hiya ha'idun, tana haila, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa duk abin da aka yi a zamanin Annabi yayi shiru, to wannan abin sunansa halak malak. Yawwa, in dai yayi shiru, domin Annabi baya halatta ya ga kuskure bai gyara ba, saboda duk damar da Allah ke ba ɗan adam, to ya ba Annabi ita. Amma waninsa da yake bai da irin damar da Annabi yake da ita, sai Annabi ya ce: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Wani Annabi in ya ga ana abu mara kyau, duk muninsa, to yana da zaɓi ya kawar da abin da hannu, ma'ana ya sa ƙarfin tuwo ya hana. Idan ya ga ba zai iya ba, ya faɗa da baki: jama'a, abu kaza bai da kyau, jama'a, a daina abu kaza. In ma ya ga anassa za ta yi zafi, faɗar za ta zamanto masa musiba, kawai a zuciyarsa ya ce: kai, kasan da wannan abu da ake ba daidai ba ne, wallahi da zan iya magana da na yi. To shi kenan. Wa zalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. To saboda haka ya ce ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zamani ne da zaka ce da shi al'asrul zahabi. Duk abin da Annabi ya yi hukunci, to wannan abin shi yake da aulawiyya. Amma abin da bai yi hukunci a kai ba, waninsa ne ya yi hukunci kan abin, to wannan abin kana da masaka tsinke a kai in an ban masaka tsinke. Ala sabilil misali, kaga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani mutumin da yake da daraja a cikin sahabbai irin Sayyidi Abubakar. Amma ai ya faɗa an Musa, ka gani? Amma Annabi mutum bai isa Annabi ya faɗa ya musa ba. Sai dai Abubakar ya faɗa, an sa fahimta a cikin fahimtarsa. Wani guri ya fahimta, wani guri an fahimtar da shi. A zamanin Saidi Umaru ya faɗa an musa, wani guri ya fahimta, wani guri an fahimtar da shi. Haka abin yake tafiya har zamanin Imamul Mazhabi. Saboda ya hutar da mutane, wata ƙabiya da ta faru ce: ka jama'a, ku sa ranku inuwa, duk wani wanda zai magana a duniyan nan, in ya bar masaka tsinke a maganarsa, za a saka tsinke in banda mai kabarin nan.
Yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine maganarsa ba masaka tsinke. Saboda me? An ba shi cikakken certificate cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, ba wani bincike. Duk abin da annabi ya ce da ku ku yi, ku ce ina hujja. Shi kadai Allah ya ba wannan certificate din. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ku hannu. Saboda haka kwanan da Malam Abubakar nake saurarar wata hira da aka yi da Shehu Ibrahim, ake tambayarsa akan sha'anin maulidi. Ya ce eh, maulidi ya faru ne bayan karni na uku. Annabi bai maulidi ba saboda mutum ai ba zai yabi kansa ba. Eh, ai kaga wannan kadai ta isa ta toshe wannan kafar. Abin da yasa annabi bai yi maulidi ba, mutum ba zai yabi kansa ba. Ya ce to amma malamai masu ilimi, masu bincike, waɗanda aka ce idan abu ya zo ana ganin ba a yi shi ba a zamanin annabi ko babu shi a Alkur'ani a ganin mutane, a mayar musu da abun, su za su sa kaɗo a kowane aban kaɗan gado aka sa shi. Walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Yace to da aka mayar masu sai suka ce to ai mu muna ganin maulidi ai annabi ma yayi. Wanda suke cewa bid'a ne, zalika mablaghuhum min al-ilmi. Annabi ya yanka rago ranar Litinin ran da aka haife shi, kuma ko zamanin jahiliya in aka yanka wa mutum ragon suna baya tusa yanka ragon suna, balantana a musulunci. To me yasa annabi ya yanka ragon suna? Saboda maulidi. To sannan ya ci gaba da kawo hujjoji waɗanda shi wannan a cikin Imamu Suyuti ya kawo a cikin littafin nan nasa Madakhalu, ya kawo su suna nan birjik kafin Shehu Alawi ya zo Almaliki na Makka ya yi littafinsa. Amma a ciki abin da Shehu ya faɗa shi ne tabbas, shi kuma ya ɗauki karan riga, abin da Laraba ke cewa kasbus sabki. Shehu Ibrahim ya ɗauki karan riga a wajen bayani kan maulidi. Duk da ya kawo innan hujjojin sai ce to ni ina ganin ma ni ina da hujjar yin maulidi ba wacce wa'annan malaman suka kawo ba, domin duk wacce suka kawo daga cikin hadisi suka kawo ta. To ni hujjata daga kashin Alkur'ani ne. Ya ce ni daga nan na ga hujjar abun. Yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. To saboda haka wato kada mutum yayi mamaki idan ya ji ana kace na ce kan wani abu wanda ba zamanin annabi ya faru ba. Idan abu ya zo a zamanin annabi, to wannan shine yake da hukunci na nawa? Na uku. Ina fata mu lura, abinda ake kafa hukunci da shi na farko ƙala Allahu, abinda ake kafa hukunci da shi na biyu ƙala Rasulullahi, abinda ake kafa hukunci da shi na uku a zamanin annabi an yi abun. Ba annabi ba ne ya faɗa, ba annabi ba ne ya yi, a'a, a zamanin annabi aka yi abun. Saboda haka su malamai na abin nan hadisi, mustalahul hadisi, suke sa abin da annabi ya tabbatar shi ma yana cikin hadisan annabi, kamar yadda suka sa sifar annabi a cikin hadisan annabi. Yawwa. To saboda haka ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai ku dan matsu, ku dan matsu nan da ta malamai. Ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dan karu matsuwa nan. Alhamdulillah. Masu giru kun tsare masu wuri, to a yi jiran gado a riƙe. Ala ahadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasala Umar Ibn al-Khattab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sai Sayyidi Umaru dan Khattab ya tambayi manzan Allah. A nan za ka yi mamaki, da ai ana wannan abin kuma ana yin shiru, amma Sayyidi Umaru da aka yi a gidansa sai ya ji bai ji daɗi ba. Saboda mai? Saboda Sayyidi Umaru yana da wata hasiya da Allah ya bashi. Duk abin da Umaru ke so to sai ya dace da abin da Allah ke so. Kai, Allah da girman baiwa kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da yake so sai ya dace da abin da Allah ke so, kuma duk abin da baya so sai ya dace da abin da Allah baya so. In ba Allah ba zai yi mutum wannan? Manzo Allah yana cewa duk wanda ya ga haske a aljanna, hasken Sayyidi Umar ne ya shiga gidansa. To in ba Allah ba mai komai da akwai da yawa. Ka duba darajojin da manzon Allah yake da su, ka duba darajojin Sayyidi Abubakar, ka duba darajojin duk bayan Allah nan. Amma duk wanda ya ga haske a aljanna to hasken Sayyidi Umar ne, albarkar Sayyidi Umar ce ta shiga gidansa. In ba Allah ba zai wannan? Kuma annabi ya zo zai bata wa shaidan ya zo zai bata wa annabi sallah a masallaci, ya shigo ba kunya ba tsoro, ya shigo yana neman ya bata wa annabi sallah. Annabi ya ce wannan fa sai an nuna masa fa mu ba tsararrakin sa ba ne. Yayi haka zai kamo shi. Saboda me? Saboda in ya kamo shi, ya ce da niyyata in na kama shi in ɗaure shi a ginshiƙin masallaci, in kira kowa ya zo ya gan shi a tona masa asiri. Sai na tuna da zancen ɗan uwana Annabi Suleiman da yake cewa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Yace to idan na kama shedan na daure, ai kaga mulkin Annabi Suleiman ya koma ƙasa. Sai na ce to wannan na yi shiru, na ƙyale, ka ci albarka dan uwana Suleimanu. To amma kuma ga Iblisa ba sa iya hanya ɗaya da shedan sai dai Umaru. Idan sai dai Umaru ya fito nan, shedan ya fito nan, wallahi sai dai shedan ya sake hanya. Ba za su iya hanya, ba za su iya haɗuwa ko da ai crossing ana hararar juna ba, ba zai iya ba, ƙonewa zai yi. To a nan abin da nake so mai la'akari da shi, wato shi Allah duk abin da ya ba wani yana da wanda ya fi wannan. Duk abin da Allah ya ba wani to yana da wanda ya fi wannan. Saboda mai yahtassu bi rahmatihi man yasha, yana ba da abin da ya ga dama ga wanda ya ga dama. Kuma yana daga abin da yake birge Allah, saboda shi kadai yake da wannan abun, waninsa bai da shi. Banda halittar halitta da ya yi, banda halittar kayan buƙatar halitta da ya yi, to ya yi wani abu wanda ake cewa tafawutul huzuzi. In banda Allah ba wanda ya isa yi sai tsara akan tafawutul huzuzi. Ma'ana tafawutul huzuzi shine wato tsere a cikin samun abu. Kuna kasuwa ɗaya da mutum, ƙila lokaci ɗaya kuka shiga, kun yi barantaka lokaci ɗaya, amma in aka yi tunkuna kafaɗa da kafaɗa sai so magota ka, sai so magota ka, kafin kyafta da bismillah sai ka ji ko hangensa ba ka yi, ya yi maka fintinkau, ba guru ba laya, sai kawai tsabagen yardar Allah. Tafawutul huzuzi. Ku yi firamare da mutum, a zo a yi juniya, a yi sakandare, ana gwabsawa, ana gogawa, in aka samu shekaru sai ka ji ya zama farfesa, kai kuma kila kana nan a diploma. To in banda Allah zai haka. To wannan shine tafawutul huzuz. To wannan duka yana nuna Allah in ya ba wani wani abu to yana da wani abin da ya fi wannan. Kuma dan ya ba wani wani abu ba zai hana mai wani abu ya zama yana da wani abu ba. Ina fata to shi yasa sai da Umar sai ji bai ji daɗin abun ba. A sai je ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
To ita tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa isa ne, domin abin da ya sa isa ne, Allah ya hana, ya ce la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Saboda haka isa tambayar annabi isa ne, sai abin da ya zamanto la mahalata, kai sai ma wanda ya isa shine zai iya zuwa ya tambayi annabi, saboda gatan da Allah yake ganin yayi wa musulmi, don baka da wanda yake da gata a wajen Allah irin musulmi. Komai an niƙa an tishe masa, ba abin da zai yi sai bi. Duk abin da ka sani yana a duniyan nan, Allah ya bayyana wa musulmi, ya bayyana masa yadda za a yi. Yanzu ya ƙadiyar da na yi ta ɗarrukin ta ɗazun, ƙadiyyar nan yanzu ka duba irin yadda Turai hankalinsu ya tashi, suka kiɗima, suka razana, kuma suke nema su turo wa ƙasashen musulmi. Yanzu mutane sun so zancen ba za a gaisa ba. Eh, wallahi akwai mutane, musamman mutane manyan mutane muhimmai, waɗanda suka fi saura sanin zaƙin duniya. Ta yi kasan ita rayuwa, wato ko da yake wala bakar kada karatun nan kuma wani waje da mu, wato rayuwa tana da wani abu, mutum yana ƙara tsufa, yana ƙara san daɗewa a duniya. To wannan ka rasa menene, girman Ubangiji ne ko kuma san zama ne? Amma kuma zaman in aka zaunan ma, inda babu mutuwan, in ɗan adam ya zauna ya daɗe, inda siyowa ake, wallahi korance a bashi a siyo masa. To amma wata sunna ce ta Allah cewa mutum yana ƙara tsawon rai, yana ƙara me son rayuwa. To wa'annan da muhimman dai mutane, ba tare da an kama suna ba, za a ga cewa sun kiɗime, hankalinsu ya tashi. To abin da ake gudu su kiɗima mutane, idan mutane suka kiɗima yadda suka kiɗima, to fa Allah zai fushi. To ya za a ce a bar Allah? Ya za a ce a manta da Allah? Ebola ne da Allah da Ebola wa ya kamata a ji tsoro? Ka gani, shi ya ce shi ya zo da ita. Duk wani abin da ɗan zai samu ɗan adam daga Allah yake, kuma ba mai tafiyar da shi in ba Allah ba. Ba kamata ya ce a koma wa Allah ba, a daɗa amincewa da Allah, a daɗa dogara da Allah? Ya za mu zama kamar Turai? Turai saboda ba su yawan ambatan Allah, ko abin nan ka kaɗa tsorata za su yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yanzu mutanen Lagos sai zuciyarsu ta fashe. Kano tsakaninta da Lagos kilomita wajen dubu nawa ne? Sokoto tsakaninta da Lagos kilomita nawa ne? Sai zuciyar mutane ta rinka fashewa don tsoro. Eh, ai kamata a koma wa Allah, a riƙe Allah, a ci gaba da roƙon Allah ya tafiyar da ita daga Lagos ɗin ba. Ba a firgita ba, ba a rinka ƙirƙire-ƙirƙiren wasu magunguna na ƙarya ba, a rinka test, ana shiga Facebook ana zantuttuka marasa ma'ana. Wannan duk magana ce ta hala'u, abin da Laraba ke cewa hala'u da jaza'u. Wannan fa shine hala'u da jaza'u. Abu ya samu ka kiɗime, ka rasa inda za ka sa kanka. Alhali in kana da Allah, Allah so yake duk abin da ya faru ka koma masa. Sannan ko musulunci abin da yake so, duk abin da zai faru a bawa mai abu, masanin abin ya yi magana kan abin. Domin Allah yana cewa yana daga alamar tashin kiyama, iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi, iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Idan mutane suka zo suna shiga harkar professional na likitoci, su kuma ko firamare ta lafiya ba su yi ba, to in dai zamanin ya zo, to ku saurari tashin kiyama. Ba abin da yake faruwa kenan. Ina mai ilimin lafiya zai ce a dafa gishiri a yi wanka da shi kuma a sha gishiri? Haba, Malam Abubakar, a Bangazi wata rana mun je muna kan tebur muna cin abinci. To abincinsu ba sa sa gishiri, sai na ebo gishiri haka a cokali zan barbada. Wallahi wani Balarabe daga teburinsa ya taso da sauri ya riƙe hannuna ya ce, kai mahaukacin ina ne za ka sa wannan guba a cikin cikinka? Baka san sharrin gishiri ba ne ne? Wani irin mutum ne ya hakiki ce faɗa yadda ka san wallahi na yi masa wani ta'adi. Sai na mayar na zube, kana sai a je ajiyar zuciya sai ya koma ya zauna. Eh, a Bangaza ake wannan, Malam Abubakar. To amma wannan abin ne ake cewa wai mutum ya dafa sai ya tafasa ya sha. Ai kaga an kashe shi tun Ebola bata zo ba. Eh, ba kan riga a ba shi ba ne, malam yalla bai, ba shi ba ne. Wannan waɗanda ba su da ilimi, ina a rinka fahimta yalla bai, ina magana cewa Annabi ya ce iza usnidal amru ila gairi ahlihi fantaziru sa'ata. Idan aka jingina lamari ba akan ahalinsa ba, ku jira tashin kiyama. Ebola ta zo wacce take buƙatar professional likitoci irin su Nasiru Gwarzo da sauransu, su ya kamata a sa su rinka magana a gidan rediyo. Amma mutanen da suke ba su da ilimin lafiya ko kaɗan su ne suke test a wajen mutane, ku kaɗa kaza ku sha, ku yi kaza, ku yi kaza. Wala Bakar, kada yalla bai rikita mana.
Wani ɗan uwa, wani ɗan uwa, ina jin daren da aka fara fitowa da maganar ta shan gishiri, yake cewa da ni wai a sanarwa mutane a masallaci cewa a dafa gishiri a sha a yi.
Eh. Eh. To. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. A sanar a masallaci.
Mu da muke da da'irar wazifa
Yayi, yayi, Malam Abubakar, yayi. Haka nake son ka na shehu. To haka ake son na Allah. Idan lamari ya zo maka, maza maza ka koma wa ilimin da kake da shi na addini. A'a, ba kawai a ɗora ka a kan iska ka rinka yawo ba. Ka ji wai ya sanar a masallaci, wai ya gaya wa mutane, ya ɗora su a tashin daji. Ko ina za ta sauke su wannan motar? Eh, haba haba.
Daga baya ya ji nauyin magana tunda sai ya ji likitoci sun karyata.
Haba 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 haba, ai ba a haka, ai ba a kuma. Ai kamar Malam Abubakar, kuna nan a guri, in abu ya faru ai tambayar ku ya kamata a yi, ko likitocin professional ya kamata su saurare ku. Magana ta sauke, Malam Abdulkadir. Eh, wanda yake da Alkur'ani, yake da hadisan manzan Allah, in dai ana son gaskiya, in abu ya zo ba cewa za a yi da shi kaza ba, tambayarsa za a yi. Eh? Yanzu likitocin ba kullum sai sun nemi a shiga a yi bayani ba kan lamarin. Amin amin. To sai dai Umaru, saboda matsayinsa da yake da shi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ya isa yayi tambaya. Domin idan mutum bai isa yayi tambaya ba, yayi tambaya a wajen Annabi, zai ɓaro wa kansa aiki. Wata rana wani mutum kawai irin tambayan nan ta ganin arha, ina fata magana ta fito fili, cewa ga malam arha, kai bara ma in tambayi kaza, ba ka matsu da abun ba ne, a'a kawai ga malam arha. Sai ya tambayi manzo Allah, sai ya ce, Annabi, wai ina babansa yake ne? Sai ya ce, ai babanka yana wuta. Tambaye ta yi kyau? Kaga ba ta yi ba. To daga ran nan Allah ce, to kai, in ba ku da hankali bara a koya muku, kada ku sake tambayar Annabi, ku ƙyale shi. Duk abin da kuke so in ya kama an matsu da shi ma gaya masa ya gaya muku, ko shi ya gaya muku, kan da ya sake tambayarsa. To saboda haka idan aka ji sai Umar ya tambayi manzon Allah, to isa ce ta sa. Akan tambayi Annabi mutum bai isa ba, ko da yake duk wanda ya tambayi Annabi ya isa. Yanzu kamar Haulatu da mijinta ya zo ya neme ta, sai ta ɗan kiya, kawai sai mummunan magana akan ta, yace ya yi mata zihari, bayan ta kamar bayan babashi. Ta taso ta zo wajen Annabi, Annabi ya ce, to tun da ya faɗa niyya zan yi, ai shi kenan kin haramta. Ce Annabi a sake duba maganar nan.
Wallahi annabi a sake duba magana, ni ban yadda ba. Ya ce to ni ya zan yi da kai? Ta ce za ka ko san yadda kai da ni, za ka san yadda kai da ni annabi. Ga 'ya'ya muna da shi a wajen mutumin nan, mutumin nan ba wani abu ba ne wanda ya kai ya kawo, kawai abin nan tsotsai ne ya samu mutumin nan. Wallahi annabi in na bar mutumin nan 'ya'yana za su tozarta, shi kansa ba zai iya kula da su ba. Saboda haka ni annabi gaskiya ka san yadda za ka yi. Ya ce to ni ya zan yi da kyawu lutu? Sai Allah ya saukar qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah yake cewa wallahu yasma'u tahawurakuma. Muhawara shine annabi ya faɗa ita ta faɗa, tana a'a annabi wallahi annabi a duba a sai da za a yi da ni. Ina to ni ya zan yi da kai? Ce a wallahi za ka sai da za ka yi da ni annabi. To ina zan tafi? Eh, to kaga wannan ta zo ta tambayi annabi saboda me? Saboda ta matsu, ta matsu. Na'am. To sai ya tambayi maza Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce maza Allah ka ji wata aika aika da Abdullahi ya saki matarsa tana haila. Wa qala sai ya ce murhu falyuraji'aha, ka gaya masa ya dawo da ita. To wannan a lokacin ne aka saukar da ya ayyuhal ladzina amanu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna ko? To a lokacin ne ko kuma a sai da maza Allah ya ba da umarnin ne. To ala ayi halin dai wannan ayat ta sauko saboda ba da umarni akan wannan tsarin, ku saki mata wato bayan sun yi tsarki, wanda wannan shine abin da wannan ayat take nufi. An zalika faƙalar rasulullah murhu, ka ce da shi fal yuraji'ha, ya dawo da ita, sun mai yumsika, sannan ya riƙe ta, ta tatsuro sai ta yi tsarki, sun mata hiza sannan ta yi haila, sun mata tsuro sannan ta yi tsarki, sun ma in sha'a sannan in ya so amsaka ha ya riƙe ta ba'adu bayan haka, wa in sha'a in ya so tsallaka sai ya sake ta. To a nan ne mahallin magana yake. Alam gadin. Wato a nan malamai abin da suke cewa wannan shi saki akwai na bid'a akwai na sunna. Wanne ne saki na sunna? Sakin da za a yi wa mace bayan ta ga jini ta yi tsarki, ta ga jini ta yi tsarki, sawa'un raja'i ne ko batti ne. To wannan shi ne tsarin da ake so. To a nan musulunci yana da manufa. Idan raja'i ne, ma'ana saki ɗaya aka yi, kamar wannan na Sayyidi Abdullahi ɗan Umar, bisa ga abin da Ibn Jubair ya faɗa. Domin wannan maganar Ibn Sirina ya ce na shekara 20 a kan cewa labarin da yake tare da ni Abdullahi ɗan Umar saki uku ya yi wa matarsa, annabi ya ce dawo da ita. Sai da na samu wannan malamin Ibn Jubair ya gaya man, ya ce a'a wannan kuskuren fahimta ne, da ni aka yi, saki ɗaya ne ya yi mata, kana na dawo cewa ba saki uku ba ne. Kai Allah ka ɗora mu kan daidai. Ka ji shekara 20 yana kan kuskure, sai bayan shekara 20 Allah ya masa gamdakatar ya samu daidai ɗin maganar. To a nan sakin ya kasu kaso biyu, akwai raja'i akwai me batti. Saki raja'i shine sakin da mutum ya saki matarsa ɗaya, to ta zamanto ta yi jini na ɗaya, to yana damar da zai dawo da ita, ko kuma ta yi jini na biyu, yana damar da zai dawo da ita. Amma in ta gama na biyu bai dawo da ita ba, to malamai sun ce damarsa ta ƙare. Sai saki na uku batti, idan aka yi shi babu damar gyara. Kamar yadda nake ba misali, dame ne Ka sa igiya uku ƙarfafa ka ɗaure shi tamau, sai ka sa wuƙa ga yawa jini na wuce sai ka yanke. Yaya damen wata ya zai ba wani tarbo, ba yadda a tarbo shi. To a nan maza Allah ya ce ta yi tsarki ta koma, ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki. In ya so ya saki, in ya so me ya riƙe. To maganar a nan shine, shin wannan zama da ake yi sakin bai yiwu ba ne ko kuwa? Yawwa, sakin bai yiwu ba ne ko ya yiwu? Wasu malamai suka ce wannan sakin bai yiwu ba, saboda haka manzo Allah ya ce ya dawo da ita, in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya riƙe ta. Wasu malamai suka ce a'a, duk lokacin da mutum ya ce ya saki matarsa, ya fa sake ta, ta kuma saku, muddin ba hankalinsa ba ne ya fita, don yana cikin fushi, don yana cikin maye, don yana cikin talauci, don waye don waye ya saki matarsa, ta saku. Saura da me abin da za a yi bincika, sakin na bid'a ne yayi ko kuma na sunna ne yayi? To wannan ana da zantuttuka guda biyu. Makin asalinsu wannan hadisin da aka faɗa, in sha'a amsaka wa in sha'a tallaka. Malamai suka ce to a nan shin tambaya, idan aka ce ya yi saki batti, shi ma haka ne? Suka ce a'a, ko kusa. Idan mutum ya yi saki batti, to yabi wannan ka'idar ta sunna, ta saki na sunna, amma fa ba shi ba ita. Kaga sakinsa ya yi me? Ya tabbata. To kenan a nan kaga idan waccan magana tana komawa ne akan saki raja'i, wannan zama da aka ce a yi, an ce a zau ta yi tsarkin ne ta koma ta yi jini, saboda me? Saboda a tsakanin ana sa ran a ce ya kusance ta. In ya kusance ta babu zancen saki. Dama idan zai dawo da ita, kawai magana ce ta ya kusance ta. Idan ma ya ce ya dawo da ita bai kusance ta ba, ana ganin babu alama. Amma idan ya kusance ta, ko da bai ce komai ba, kaga ya dawo da ita kenan. To wannan yana daga hikimar musulunci da ya ce me ta yi tsarkin, ta yi jini, ta yi jini, ta yi tsarki, kana in ya ga dama ya sake ta. Wannan magana ta farko ne. Malam Abdulkadir, ina zuwa, na ga na yan jarida bakin kai na motsi. Sannan malamai suka ce to shikenan, wannan zama da ta yi ita wannan baiwar Allah, ta yi jini, ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki, shin wannan zaman da ta yi yana cikin idda inda zai ce ya sake ta, ko kuwa baya ciki? Abinda malamai suka tabbatar kaulan wahidan cewa baya cikin idda. Yawwa, kaulan wahidan baya cikin idda. Wannan dai kawai tsari ne na saki na sunna saboda ya sha bamban da tsari na bid'a. Saboda haka da zai ce to wancan na sake ki, daga nan me za ta yi? Daga lokacin da ya ce ya sake ta, za ta soma mai idda wacce ta dace da ita, ko idda ta watanni ko idda ta jini. To mala bukatin saurare ka ne ko in ci gaba? To shi kenan. To saboda haka wannan shine bayanin da malamai suka faɗa dangane da wannan hadisi. Za ta zauna ta yi wannan, amma abin da suke cewa, to me hukuncin sakin? Na faɗa ɗazun malamai da dama sun tafi akan cewa wancan sakin bai saku ba, amma banda imamul mazhabi. Yawwa.
Imamin mazhabi yana gaba. Sakin bai yiwu ba, saboda ni an yi saki ba yadda ya dace ba, an yi saki na bid'a. A nan ne malamai suke cewa idan mutum ya yi saki na bid'a, za a iya yi masa gargaɗi ya dawo da ita. Idan ya kiya, za a iya yi masa ta'aziri. Idan ya kiya, za a iya ɗaure shi. Idan ya kiya, za a turke shi a ce sai ya dawo da ita, in ba haka ba ya ci kwakwa. To wannan fahimtar wasu malamai ne, amma akwai malaman da suka tafi akan cewa wannan magana duk da ake sunanta haka aka fi so, mustahabbi ne. Idan mutum ya yi saki, kawai ya saki, na bid'a ne ya yi ko na sunna, kawai shi ke da abu ya saki kayansa. Kamar yadda idan aka ce yau an saki mace, shekaran jiya nan aka yi man tambayar, idan aka ce an saki mace, mace ce aka saki, in ba da hikayar yadda maganar ta zo. Matan nan aka yi ta zauna gidan mijin, sai ta kiya, kawai sai ta kama safarar ta, tana zuwa Ingila, ta je America, ta je China, ta je Hong Kong kasuwanci. To shine aka tambaye ni, amma abin da aka ce da ni, ubanta ya ce kai magana ce ta mutanen da, ta kama harkar gabanta. Na ce a'a, wannan ba maganar mutanen da ba ce, tunda Allah ya ce wala ya kharujna min buyutihinna, ko kada su fita, kada a fitar da su, illa an yatina bi fahishatin mubayyina, kada su fita, kada a fitar da su. To a nan ne mahallin maganar, kada su fita, kada a fitar da su. Shin wannan magana lalle ilalla ne ko kuwa ba lalle ilalla ba ne? To magana rajiha, magana wacce ta furin jaye, wannan ba lalle ilalla ba ne. Amma abin da ya sa ni a lokacin na ba da fatawa na ce lalle ilalla ne ta zauna gidan mijinta, saboda wannan mutum ya ce maganar mutanen da ce. Masu gaskiya ba Abubakar. Ya abu da aka ce Allah ya ce, ba Abubakar, Allah ya ce, to ai kaga da cewa shi bai sani ba, to da shi kenan. To magana rajiha, magana tabbatacciya, Allah ya ce ta zauna gidanta, macen da aka saki kada ta fita daga gidan. Saki raja'i ne ko saki ne batti, dukkan shi kamar yadda su fakiya suke cewa ha'ila ce ko hamila, ha'ila ce ko hamila, ma'ana mai ciki ce ko mara ciki ce. To duk in aka sake su, kada me su fita daga gidan, saboda dalilai kamar haka. Na farko, idan saki ne raja'i ya zamanto mace bata fita daga gidan ba, la'allallah shi mijin ya yi tunani ko ita ta yi tunani kafin a ainihin a ƙare a dawo, tunda shi yake da damar me dawo da ita in dai raja'i ne, shi ya fi kowa haƙƙi a kanta kafin damarsa ta wuce. To idan batti ne, shi kuma abin da ke amfanin ta zauna a gidan, wata hikima ce da musulunci yake tunatar da mu, wacce na sha kawo ta, cewa idan aka, ban san yadda za ka ce ba, idan ba za a ce aka kuskura ba, idan aka riga aka yi auratayya, to sai a bi a hankali, kada a yi rabuwa ta tsiya-tsiya, kada kuma a yi zama na tsiya-tsiya. Idan rabuwa ce za a rabu, amma ta zama cikin mutunci. To saboda kaga wannan a zauna a yi idda a gidan akwai nau'i na mutuntawa. To amma haƙƙinta ne, ita ba aka rufa wa asiri, da ita mai raja'in Da ita wata aka saki batti, to dukkan su ba da masu ne, su aka rufa wa asiri. To idan suka ce ba sa so, salamun salamun, ba ja, kare ya mutu a saura. Eh? Kamar yadda Bahaushe yake, ai matar Bahaushe da malam Bahaushe su ba su san wannan nasin ba ko aiki da shi ba. Matar Bahaushen da za a saki ta yi awa ɗaya a gidan, ana sakinta za ta ce waje road. Wannan nasin kwata-kwata babu shi. To wannan ba daidai ba ne. Abinda musulunci kullum yake so, in za a rabu akwai rabuwa a musulunci, amma a yi ta cikin musulunci, cikin mutunci. In za a zauna akwai zama a musulunci, amma a yi cikin mutunci. Ba dan kai ba, dan kai da me abin da ke bayanka. Yawwa, yawwa. Domin akwai rashin mutuncin da za ka yi wa matarka ya bi jikokinka, ya bi jikokin jikokinka. Akwai kirkin da za ka yi wa matarka ya bi 'ya'yanka, ya bi 'ya'yan 'ya'yanka. Kawai sai a ce ai dan wani, a kai ai dan mutumin kirki ne, ai ka ai tabarakallah, kai wani zo mana 'yan samari an girma. Kaga wannan kalma ce ta ƙauna. Amma idan kai cin mutunci, to in aka gyara ma kau da kai za a yi, ai dan wani ne matsiyaci. To wannan ba shi yasa musulunci yake koya mana wa'annan ababen, saboda abu ne a fili, mu zai amfana idan muka aikata, mu zai cutar idan muka me ki aikata shi. Allah ya ba mu ikon aikatawa. To sai wanne? Yawwa, to magana ne muke mala Abdulkadir, mala Bakar, magana me muke na kwararo, ina san bata dire ba ko? Yawwa, maganar wajen zama ko? Yawa, to shikenan, wannan magana ta dire ta kwanta. Saboda haka damar ta ce, abin da ake so kada ta fita, kada a fitar da ita. To a nan kaga la'allallah saboda rashin aiki da wannan karatun, shi Bahaushe zai kunna ita matar ko kuma ita ta kunna shi. To kaga wannan shi zai kawo a yi watsi da wannan nassin. Idan muka tafi nan gaba za mu ji cewa mace za ta nemi saki a wajen mijinta, da yake cikin mutunci ne, saboda an san akwai shi, zai ce to in kin yi haila, ya zo nan gaba, zai zo nan gaba. Wani sahabi matarsa ta ce wani ka sake ni, ina son ka sake ni. Ya ce to ba laifi, in kin yi jini ki gaya man. Ta yi jini ta ce na so ma haila. Ya ce to in kin tsarki ki gaya man. Ta yi tsarki ta gaya masa, ya ce to sai kin sake jini. Ta sake jini ta yi haila, ya ce to na sake ki. Ka gani an yi saki cikin me? Cikin mutunci. To abin da musulunci ke so kenan. Yawwa, to sai wanne? A falyurajiha suma yumsika, suma in sha amsakaha ba'du wa in sha tallaqa qabla an yamassa. To kafin me? Qabla an yamassa, kafin ya taba ta, ya kusance ta. Domin in ya kusance ta ya mayar da ita ruwa, ya mayar da ita ruwa. Kaga in ya sake ta a lokacin aiki ya karu a wajenta. To saboda kada ya kusance ta. Wa in sha talaqa qabla an yamas fa tilka al-iddatu allati amara Allah an yutallaqa laha an-nisa'u. Wannan shine tsarin sakin da Allah ya ce a bi shi in za a saki mata. Amma wannan tsari ba ya da alaka kamar yadda na faɗa ɗazun da idda. Zama ne ko wata nawa ta yi a hakan, to sunansa fa kawai wani tsari da Allah ya shirya in za a yi saki. Amma in aka yi sakin to daga nan ne za a yi me? Za a soma yin idda. Yawwa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة أم المؤمنين أنها انتقلت حفصة بنت عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق حين دخلت في الدم من الحيضة الثالثة قال ابن شهاب: فذكر ذلك لعمرة بنت عبد الرحمن، فقالت: صدق عروة، وقد جادلها في ذلك ناس، وقالوا: إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه ثلاثة قروء. فقالت عائشة: صدقتم، تدرون ما الأقراء؟ إنما الأقراء الأطهار. وحدثني عن مالك، ya zantar da ni, عن مالك ya karɓo daga Imam mazhabi, عن ابن شهاب ya karɓo daga Ibn Shihab, عن ابن عروة ya karɓo daga Ibn Urwata ibn Zubair ya karɓo daga Urwata dan Zubairu, عن عائشة ya karɓo daga Sayyidatina Aisha Ummul mu'minina, annaha intaqalat, ita ta ɗauko, intaqalat ta ɗauko, Hafsata binta Abdurrahman, Hafsata yar Abdurrahman dan Abubakar, dan uwanta kenan. Ta ɗauko ta da aka sake ta daga ɗakin da aka sake ta, hina dakhalat, yayin da ita Hafsatu ta shiga, fiddami, daga jini, min alhaidati salisa, daga haila ta uku. Da ta soma haila ta uku, sai ta ce, to ke tattara kayan ki komo ki dawo gida. To, qala ibn Shihab, ibn Shihab, fa dhikru zalika li Amrata, sai aka ga Amrata binti Abdurrahman, aka ga Amrata yar Abdurrahman, ba aka ga mata ga abin da Sayyidatina Aisha ta ce. Fa qala, sai ta ce, sadaqa Urwatu, Urwatu yayi gaskiya akan wannan magana da ya faɗa. Ma'ana shi da ya ba da hikaya, aka zo aka gaya mata, aka ce ga abin da ya faru, sai ta ce gaskiya ne. Menene wani hadisi da yake cewa, menene wai saddiquhu, yas'aluhu, yau wai yasaluhu wai saddiquhu. To kaga wato abin kenan haka yake, abin haka yake kenan. Faƙalar sadaqar wato wa qad jadalaha fi zalika nasu, ai abin da babu ku sani ba, ai lokacin kace nace akai tai, kai Aisha ba ta yi daidai ba, ya Aisha ta za ta yi wannan zafin kishi ne, an saki dan uwanta, waye waye waye, mutane ne suka yi ta surutai. Take ƙara bayani tunda ita a zamanin ta da ita aka yi abin. Wa qalu, abin da mutane suka rinka faɗa, ya Aisha za ta yi haka, kina matsayin malama, ana zaton ta sallah ta zo kuma ta kasa alwala. Ya lalabugar shi ɗan adam, shi harshen nan da kake ganinsa, shi yasa Allah ya sa ya yi masa kwaba da haƙori, aka zo aka yi mai kwaba da leɓo, amma saboda an san in ya fito shi sai ya yi ta'adi, sai ya yi ta'adi. Kaga idan mutum ba ya da kwaba, hannun mutum ba ya da kwaba, kafan mutum ba ta da kwaba, kunnen mutum ba ya da kwaba, saboda ba su da haɗari kamar harshe. Amma harshe sai aka sa ya cikin kurkuku, ba zai ta'adi ba sai an buɗe. Saboda haka duk abin da mutum ya faɗa shi ya faɗa. Da gaji dai sai Aisha ce ake gaya haka. To ba akwai wanda ya fi wannan ma. Daga cikin abin da ake bata hujja, inna Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuri, ya za ta yi haka, gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Alqur'ani salasata quru, kawai daga yarinya ta shiga jini na uku shikenan, kuma sai a ce a ta taso daga gidan mijinta kawai dan dai ba za a bi umarnin Allah ba. Faƙalar Aisha, ta Aisha da maganar ta zo mata ta ce, eh, na ji abin da kuka faɗa, salasata qur'in Allah ya faɗa. To amma ai ba nan gizo ke saƙa ba. Tadaruna mal aqra'u, me ake nufi da qar'u a fiqhul Islami? Ku gaya man. Inda mal aqra'u, abin da ake nufi da al aqra'u, qar'u al athhar, jinnai, tsarki. Wannan tunda ta shiga jini na uku, ba ita ba mutumin nan, ta rabu da shi, ya rabu da ita. Saboda haka in ya mutu ba za ta gaje shi ba, in ta mutu ba zai gaje ta ba. Me ya rage? Kawai ta rinka zaman bakin ciki, kawai ta dawo gidansu. To shine
Ce gara da suka tattaba ta gagara ya fi.
Haka yake kuma haka yake. Eh, ka san sabon manzo Allah sallallahu alaihi sai da ta kai suna burin ina ma dai wani ba kauye na jeji ya zo ya kwaɗa wa annabi tambaya.
Saboda mi? Saboda karatu ya fito. Ai ina tuna mana a Kaulaha, Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ba wanda yake iya tambayarsa. A'a, ba wanda yake iya tambayarsa. Kuma in ba shi ya ce mutum ya magana ba, ba wanda zai iya magana. Waɗanda suke magana a gaban Shehu mutum biyu ne kawai, daga Shehu Sirin Bai sai Saidi Aliyu Sise. Shehu Sirin Bai yana matsayin shugaban duk muridan Shehu Ibrahim, saboda duk a cikin 'yan uwansa babu wanda ya sallama masa in ba shi ba. Duk 'yan uwan, in akwai wanda suka sallama, sai da suka ga uwar bari kana suka sallama. To amma shi tun girma da arziki ya sallama wa Shehu Ibrahim. Saboda haka ya samu abin da ya samu na haske da fatahi. Idan yana magana, kai za ka san wannan wato karatu ne na fatahi ba na yi ba. Wallahi tallahi, in Shehu Sirin Bai yana magana, za ka san karatun da yake na fatahi ne ba na yi ba. Babu magana. Akwai wani jawabi da ya Shehu da kansa yake cewa, to kai gwamna, kaji shugaban almajiranmu abin da ya ce da kai. Saboda maganar ta kai, in ka ɗauke ta a siyasance ta yi, in ka ɗauke ta a sakafance ta yi, in ka ɗauke ta a ilmance ta yi, in ka ɗauke ta a sufance ta yi. Wallahi. To daga shi sai Saidi Aliyu Sise. To idan akwai wani mutum, wani tsoho ne ana cewa da shi Shehu Gasama, ma'aikacin gidan rediyo ne a Dakar, masu yana yin wa'azi. To ana sha'awa ya zo maulidin Shehu, saboda in ya zo maulidin shi zai rinka yi wa Shehu tambayoyi waɗanda suke wato in ka ji tambayoyin sai ka ji kamar za ka ji haushi. To amma in kuma Shehu ya soma tumbuɗin ilimi, to sai a ga gara da ya zo, tunda in ba da wannan ba, ba za a ji karatun ba. To shi ne ba magana abin da ka faɗa, gara da aka yi mata wannan magana aka ji karatu ya fito. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: سمعت أبا بكر بن عبد الرحمن يقول: ما أدركت أحدا من فقهائنا إلا وهو يقول هذا، يريد قول عائشة. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك يا كبر إمام المذهبي، عن ابن شهاب يا كبر ابن شهاب، أنه قال ياتي: سمعت أبا بكر بن عبد الرحمن، ناجي أبو بكر بن عبد الرحمن يقول yana cewa: ma adraktu ahadan, bai riski wani ba, min fuqaha'ina, daga faqihanmu, illa wa huwa yaqulu hadha, face yana faɗar wannan maganar, yuridu qawla Aisha, yana nufin maganar sayyidatina Aisha ɗin nan, yana cewa haka, wato haka malamanmu suka tsaya akan wannan maganar, cewa mace al'aqra'u dai ana nufin al'athar, kuma mace idan ta shiga jini na uku to ta riga ta kuce wa mijinta wancan, kuma saki ya zartu, ba shi ba ita, ba ita ba shi. Eh, to shine kuma ta yi tsarki. Na'am.
Da za ta yi biyu.
Na'am.
Da za ta yi biyu, jini biyu.
Eh.
Sai ya rasu. Za ta yi gado kuma za ta yi iddatul wafati ita?
Eh, idan Malam Abubakar an ji tambayar, wai da mace za a ce a sake ta saki raja'i, tana nan cikin idda ta me, ta talaki, sai mijin ya rasu. To a nan magana ta farko malamai cewa suka yi ta tashi daga iddar ɗalaƙi ta koma iddatul wafati. Eh, to kuma tunda igiyoyi ba su ƙare ba, ga tana matsayin matarsa, eh, za ta gaje shi, zai gaje ta. Yawwa. Eh, kuma idan tana cikin idda ɗin nan, to kaga za a bata gurin zama, amma ba za a bata abinci ba. Yawwa, za a bata gurin zama amma ba za a bata abinci ba. Yawwa. Na'am.
Amin amin. To sai wanne? Aha. وحدثني عن مالك عن نافع وزيد بن أسلم عن سليمان بن يسار أن الأحوص هلك بالشام حين دخلت امرأته في الدم من الحيضة الثالثة، وقد كان طلقها، فكتب معاوية بن أبي سفيان إلى زيد بن ثابت إنها إذا دخلت في الدم من الحيضة الثالثة فقد برئت منه وبرئ منها، ولا ترثه ولا يرثها. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك يا كبر إمام المذهبي، عن نافع يا كبر نافع، وزيد بن أسلم daga زيد بن أسلم، عن سليمان بن يسار يا كبر سليمان بن يسار، أن الأحوص cewa malam Ahwasu halaka bishami, yayi gudun hijira, ko ake cewa ko mene ne, gudun hijira yayi zuwa Sham, hina dakhalat imra'atuhu fi dami. To dama ya dan sassaki matar tasa, to yana can sai ya aiko mata da saki na uku. Kaga harka ta ƙare. To tana nan ta soma idda ta me ta an sake ta. Hina dakhalat imra'atu fi dam min al-haidati salisa, lokacin da ta shiga haila ta uku sai ya rasu. Kaga dama ta wuce. Wa qad kana talaqaha, dama ya riga ya sake ta. To ita sai ta ce za ta gaje shi. Yan uwan suka ce ba ke ba gadinsa, ba za ki gaje shi ba. Abu ya zamanto rigima da rikici. Suka kawo hujjojinsu, ta kawo hujjarta. To waye zai zartar? Amirul mumini ne zai zartar. Amirul mumini na ba karatu. To saboda haka sai ya rubuto, fakataba, sai shi Mu'awiya ya rubuto dan Abu Sufyan zuwa Zaid ibn Sabitin, ya ce ka ji harƙallar da muke ciki, yaya za a yi? Sai Zaid bin Sabitin ya rubuto annaha idza dakhala fi dami, ita idan ta shiga a cikin jini na uku, faqad bari minhu, ta kuɓuta gare shi, wa bari minha, shi ma ya kuɓuta gabarinta. Wala tarisuhu, ba za ta gaje ta, ba za ta gaje shi ba, wala yarisuha, ba zai gaje ta ba. Saboda me? Saboda an riga an yi me, an yi ta shiga cikin idda ta uku, ma'ana damar ta riga ta kuce. Yawa karatun Aisha ne ta yi, karatun Aisha ne shi. Wato a fikihu wani abu ne wanda yake da sarƙaƙiya. Sarƙaƙiya kuwa shi ne komai, a duk da yake yana da tsari, idan ka gane bakin lallaɗan nasa. Kai, wannan Hausar ba wala buƙatar na fi zaƙulo wata Hausar. Lallaɓe ba la maganin a wanda da ce ba la baka ba na su ba la buƙatar ya san lallaɓe. Eh, ba la buƙatar yana malamin Hausa. Eh, to ai ka san wata Hausan ma ta yi masu nisa su malaman Hausan. Yawwa, to irin wannan ce, wato lallaɓe, ina irin tibkau saƙa da ake mai irin uku uku, ko kuma irin wani abin nan da yara suke nazari, wani saƙa da yara suke zare, amma in ka kama bakin ɗaya ka ja duk sai ya ware. To misalin kenan.
Wani kitso da mata ke suna kiran sa lallabe.
Yau to eh shi ne yau to kitsan shi ma lallaɓe, wato wani abu ne wanda yake da ka kama bakin ɗaya to sai ka gane inda abin ya fuskanta. Eh,
Kamar saƙar ulu.
Kamar saƙa ulu. Yau to kamar saƙa ulu. Eh, to haka lallaɓe yake. Duk da yake shi lallaɓe Kamar yadda na faɗa, yadda ake tsawo haka ake yin lallaɓe. Yadda ake tsawo haka ake yin lallaɓe. Kai, na sake shiga filin wala zakatu. Mai saƙa ɗin nan wanda ake yi uku uku da kaba, ana sa da uku da kaba uku ake yin shi, baki uku. To nake za shi ne tsawo. To idan kuma aka yi irin wannan da gashin mace shine lallaɓe. Ina kyauta zaton dai haka ne, in dai Hausa bata ɓace to ya yi kibala bakar. To fiqhu yana da wannan, in dai ka riƙe ka gane manufar su malaman, to in ka riƙe ka fahimci tirken magana, to in ta tafi ba ta sabawa. Eh, ba ta sabawa. Eh, sai dai in baka fahimta ba, ka riƙe baka riƙe tirke ba, ka kaza reshe tirke ne, to nan sai abu ya rikice. Da na sai ne. وحدثني عن مالك عن نافع، أو لا أباشي مني. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن القاسم بن محمد وسالم بن عبد الله وأبي بكر بن عبد الرحمن وسليمان بن يسار وابن شهاب أنهم كانوا يقولون إذا دخلت المطلقة في الدم من الحيضة الثالثة فقد بانت من زوجها ولا ميراث بينهما ولا رجعة له عليها. أها. وحدثني عن مالك، يا هذا انتدني عن مالك يا كرؤ إمام المذهبي أنه بلغه شي لاباري يا إسام مسا عن القاسم ابن محمد يا كرؤ القاسم بن محمد وسالم بن عبد الله ده سالم بن عبد الله وأبي بكر ده أبي بكر ابن عبد الله ابن عبد الرحمن دان أبي عبد الرحمن وسليمان بن يسار ده سليمان بن يسار وابن شهاب ده ابن شهاب أنهم كانوا يقولون sun kasance suna cewa idza tallaqatil mutallaqatu, idza dakhalatil mutallaqatu, idan wacce aka saki ta shiga fiddami a cikin jini min alhaidati salis daga haila ta uku, faqad banat min zawjiha, to ta nisanta ga barin mijinta, wala mirasa bainahuma, babu gado tsakaninsu, wala raj'ata lahu alaiha, babu kome tsakaninsu saboda ta saku. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول إذا طلق الرجل امرأته فدخلت في الدم من الحيضة الثالثة فقد برئت منه وبرئ منها. قال مالك وهو الأمر عندنا. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك يا كربو daga Imam al-Mazhabi, an Nafi'in ya karbo daga Nafi'u, an Abdullahi bin Umar ya karbo daga Abdullahi dan Umar, annahu kana yaqulu, ya kasance ina cewa idza tallaqa ar-rajulu imra'atahu, idan mutum ya saki matarsa, fa dakhala sai ta shiga fiddami a cikin jini na idda min al-haidati salisa daga haila ta uku, faqad bari minhu, ta kuɓuta gabarinsa, wa bari min ya kuɓuta gabarinta. Qala Maliku, Imam al-Mazhabi ya ce wa huwa al-amru indana, wannan shine lamarin da muke a kansa. وحدثني عن مالك عن الفضيل بن أبي عبد الرحمن مولى المهري أن القاسم بن محمد وسالم بن عبد الله كانا يقولان إذا طلقت المرأة فدخلت في الدم من الحيضة الثالثة فقد بانت منه وحلت. وحدثني عن مالك يا هذا انتدني عن مالك يا كربو دغا امام المذهبي، عن الفضيل يا كربو دغا فضيل دان ابي عبد الله مولى المهري، ان القاسم ya ce قاسم دان محمد وسالم بن عبد الله da Salim dan Abdullah kana sun kasance su biyu ya kula da suna cewa idan tulliqatil mar'atu, idan aka saki mace, fa dakhalat sai ta shiga fiddami a cikin jini na idda min al-hayrati salis daga haila ta uku, faqad banat minhu, ta nisanta ga wannan mijin nata, wa halat, ta halatta wani ya neme ta aure. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن سعيد بن المسيب وابن شهاب وسليمان بن يسار أنهم كانوا يقولون إن عدة المختلعة Thalathatu quru. Wa haddathani an Malik, ya zanta din an Malik, ya karɓo daga Imam al-Mazhabi, annahu balagahu, labari ya isa masa, anna Sa'id ibn al-Musayyib, cewa Sa'id ibn al-Musayyib, wa ibn Shihab da Ibn Shihab, wa Sulaiman ibn Yasar da Sulaiman dan Yasar, kanu yaqulun annahum su kanu sun kasance yaqulun suna cewa inna iddatal mukhtali'ati, iddar wacce aka yi wa hul'i, thalathatu quru'in, tsarki uku ne, jini uku ne. To wannan idan haka ta ɗauro, ko kuma idan aka ɗauki ƙarƙuɗin nan kawai ɗuhur ne, to shi kenan. Idan tana idda ne da jini, to jini uku. Idan tana idda ne da watanni, wata 3. To wannan shine, babu wani saɓani a kai. To za a iya kaiwa shi akwai an kusa da babin. وحدثني عن مالك أنه سمع ابن شهاب يقول: عدة المطلقة الأقراء وإن تباعدت. وحدثني عن مالك، يا زنتني عن مالك، يا كبر إمام المذهبي، أنه سمع ابن شهاب، يا جي ابن شهاب يقول yana cewa iddatul mutallaqati, iddar wacce aka saka, al-aqra'u, jinnai ne, wa in taba'adat, ko da ta yi nisa. To a nan abin da yake nufi shine wacce aka saki to za ta yi idda ne da tsarki, amma tsarkin nan wane iri ne take yi? Na watanni ne ko kuma a'a, ita dan wata ɗaya ba ta ganin jini? Akwai wacce take wata ɗaya ba za ta ga jini ba, sai ta shafa watanni. Aka ce to wannan sai ta yi wata 9. Wata 9, idan ma akwai riba, wani abu da su faƙe suke cewa riba, akwai shakku a cikin lamarinta, za ta ƙara wata 3 bayan ta yi wata 9. Sannan aka ce idan dai har lamarinta bai zama ya bayyana ba, za ta iya shekara 5 kafin ta zama ta yi tsarki. To wannan duk ɗaurowa take saboda ita shari'a ta zagaye da dukkan ɗan adam sani. Babu wani mutumin da za a ce ga kalarsa wanda shari'a ba ta yi bayani a kansa ba. Kamar yadda ba za a samu wani abu da zai zo a duniyan nan a ce babu shi a Alkur'ani ba, ko mene ne, sai dai ba a bincika ba. Kuma wani abun ban sha'awa, tun daga ran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai huɗuba a hajjin bankwana, suka ce yayi mana huɗuba duk abin da zai bayyana a duniya daga tsayuwarsa lokacin har zuwa shiga ɗan aljanna aljanna, shiga ɗan wuta wuta, annabi ya mana bayaninsa. Babu abin da annabi bai faɗa ba, sai dai kawai mantuwa ta sa ainihin a manta da abun. Da kuma a lokacin kamar yadda maza Allah sallallahu alaihi yake cewa nahnu ummatun ummiyatun la naktubu. Ai maza Allah in yayi magana wato ba ta tashi. Duk abin da annabi ya faɗa in ka bi sai ka samu asarinsa, sai ka samu gaskiyar wannan maganar. Nahnu ummatun ummiyatun la naktubu, sai ya bugas saboda mutane ba za su iya fahimtar wannan ilimin ba, sai ya ce a sharu haka za, a sharu haka za, a sharu haka za. Bugawa aka yi. Yanzu idan musulmi ba ummatun ne ummiyatun ba, inda ana yin rubutun yanzu ba volum volum za a samu na huɗu ba ta hajjatul wada'i ba? Ai za a samu akalla mujalladi mujalladi wajen 500 na hajjatul wada'i, tunda har shiga ɗan aljanna aljanna babu wani abin da annabi bai faɗa ba. Saboda wannan hudubar ba a taɓa samun wani mutum mai speech, mai magana ya yi wa mutane magana a duniya wanda ya iya jure tsayuwa da iya yin magana a gaban mutane mai ma'ana irin wacce manzon Allah ya ba a ran nan. An yi asuba ya kama sai azahar, aka yi azahar ya kama sai la'asar, aka yi la'asar ya kama sai magariba.
Wani mai jawabi ne ya taɓa yin haka a duniya? Babu, babu. To saboda nahnu ummatun ummiyatu, al'umma ce ba uwa ba ta rubutu. Yanzu misali, ɗan ƙaramin misali, yanzu in kana son tarihin Shehu Malam Salga ba za ka same shi ba. Yana ina? Ba fa daɗewa aka yi ba, kuma ana da matsananciyar buƙata a kansa. Waye yake buɗo min haka? A can ne suke buɗo ta. A'a, daga can ciki ne. Kaga misali yanzu kanan nan abin da tarihi yake tabbatarwa, musulunci yana Kano tun zamanin Sayyidi Umaru ɗan Khattab. Amma idan kana son tarihin musulunci a Kano na shekara 200, ka tada hankalin mutane, ba za ka samu ba. Shekara 200 kawai ba za ka samu ba. Saboda mi? Saboda manzo Allah ya ce nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wala nahsibu. Mu muka fito da kakuleta, ba ma kasuwanci. Mu muka fito da kwamfuta, ba mu ba ne. Saboda nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wala nahsibu, asharu hakaza, asharu hakaza. Ta yi Alhaji Umaru ya yi kyau. To sauran hadisi ɗaya za mu ƙarasa. Wa'an ka je kayi yawace yawacen ka ya yi kyau zakiru. Don zai wane ne? حدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أن رجل من الأنصار أن امرأته سألته الطلاق فقال لها إذا حضت فآذنيني، فلما حاضت آذنته، فقال إذا طهرت فآذنيني، فلما طهرت آذنته فطلقها. قال مالك وهذا أحسن ما سمعت في ذلك. وحدثني عن مالك يا زنتدن عن مالك يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Yahya ibn Sa'id ya karbo daga Yahya dan Sa'id, an rajulin ya karbo daga wani mutumin al-Ansar daga mutanen Madina, anna imra'atahu matarsa sa'alatu talaqa, ta roki ya sake ta. Fa qala laha, sai ce da ita idza hifta, idan kika yi haida, fa azini, ki gaya mun. Falan ma haɗa, da yayin da haida ta zo mata, azanar sai ta gaya masa. Fa qala idza tahurti, idan kika yi tsarki, fa azini, ki gaya mun. Falan ma tsahurar, yayin da ta yi tsarki, azanar sai ta gaya masa. Fa tsallaka, sai ya sake ta. To wannan bambancin sa da wancan hadisi, wancan tsarki biyu ta yi na Sayyidi Abdullahi dan Umar, wannan kuma tsarki ɗaya ta yi. Ala ayyi halin, abin da musulunci yake so, wato waccan hikimar kada a rasa ta, ya zamanto kada a saki mace cikin haila, a sake ta cikin tsarki wanda ba a kusance ta a ciki ba. To shi yasa wannan guda ɗaya ne, shikenan sai ya sake ta. Qala Maliku, Imam al-Mazhabi ya ce wa hadha ahsan ma sami'tu, wannan shine mafi kyan abin da fi zalika a cikin wannan magana. To wannan yana nuna dai saki akwai shi a musulunci, amma ana son in za a yi shi a yi cikin mutunci. Zama tare akwai shi a cikin musulunci, in za a yi shi a yi cikin musulunci. To sai mun kuɗa ta guda ta gaba. Na za ta ya danganta ga yadda take, ya danganta ga yadda take. Malam Bakar yana tambaya ne akan iddan mai shayarwa. Na ce ya danganta ga yadda take. Wata idan tana shayarwa ba ta ganin jini sai ta gama shayarwa. Kuma ɗazun nake faɗa cewa a hadisin da yake bayani idda ta aƙara'u, idda wacce take wata 3 ne, wacce take duk wata za ta ga jini, to wannan shikenan ganin jininta shine wata 3 ya ishe ta. Wacce take kuma a'a dan wata baya sa ta ga jini, to an ce iddata za ta tafi har wata 9. To malamai suka ce in lam yakun fi riba, akwai wata sahibatun riba ko za ta riba wacce take da shakku, ko ta yi wata 9 ana ganin wato jinin nata ba zai zo ba, to aka ce a ƙara mata wata 3, shekara 1 kenan. Malamai suka ce idda za ta iya tafiya har shekara 5.
Har shekara 5 idda tana tafiya ta mace. Yawwa. Rabbana atina fid dunya.